Yanzu kai a ce maka za mu taru nan mai tsafi da Qur'ani, wanda magana za ta fito daga bakin mai hankali? To wani abin da ya fi bani mamaki, kace da mu ba ma ciki, ku sani, ka faɗa mu abin da ya taɓa haɗa kan musulman Najeriya da ka shiga. An taɓa samun wani abu da ya haɗa kan musulman Najeriya ya shiga? Duk taron da ba shi zai shugabance shi ba, to haka shaidan ya masa fitsari a ka, ya ɗora masa wani girman kai, duk taron da ba shi zai shugabanta ba, ba zai je ba. Masabaka ta gasar karatun Alkur'ani mai girma ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Ɗan Izala ne kaɗai ke zuwa? Ɗan dariƙa ne kaɗai ke zuwa? Suwaye ba sa zuwa a musulman Najeriya? Amma sai da ya ware tashi. Da yawa duniya ƙarya cewa nan ana haɗa maza da mata, shi yasa ba za mu je ba. Sai zama masabakar inda ake yin ta mata daban, inda ake yin ta maza daban. To yanzu ba ya riga ya ɗanɗana gardin abin da yake karɓa da sunan masabakar, bai iya tuba. Hukumar alhazai ta ƙasa ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Mai alfarma sarkin musulmi sai da ya zaɓo maluma dukkan su daga ƙungiyoyi, ya saka su a cikin tim na ulama ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, da muke zuwa ƙasa mai tsarki domin a ci gaba da wa'azi, ana wayar da kan alhazan Najeriya.
Izu 60 da hannuna. To kaga in za a yi maganan Qur'ani, ina ganin aikuwa na cancanta in sa baki, ko yaya?
Sosai.
To waɗannan dalilai su suka jawo na ga cewa ya kamata mu yi magana don mu ankarar da 'yan uwa wanda suke ganin cewa a shiga cikin wannan abu a yi tare, muke ganin ba daidai ba ne. To da farko, bayan ga dalilin da ya sa na iya sa baki na, saboda na cancanta in sa baki akan wannan harkar, musamman muke ganin cewa duk abin da aka ce za a yi haɗaka tsakanin ƙarya da gaskiya a tafi tare, gaskiya ba zai taɓa haɗuwa ba. Ba a taɓa ganin ƙarya da gaskiya ta haɗu da sunan wai za a yi aiki ɗaya ba. A'a, maƙaryaci maƙaryaci ne, mai gaskiya sunansa mai gaskiya ne. In kuwa aka haɗu, Sarki Zaki, ko dai mai gaskiya ya koma maƙaryaci, ko maƙaryaci ya dawo mai gaskiya, in dai an haɗu. Amma ba yanda za a yi ni maƙaryaci, kai mai gaskiya, mu haɗu kuma mu tafi kana maƙaryaci ina mai gaskiya, kuma tafiyar ta yi, wannan ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ga yadda na faɗa, in dai an haɗu mai ƙarya da mai gaskiya, in dai sun haɗu, dole ɗaya kam zai ja ɗaya, in dai ana so a tafi tare, ko maƙaryaci ya koma mai gaskiya, ko mai gaskiya ya koma maƙaryaci. Ka san kuma idan za a yi, mai ƙarfi shi zai juya mara ƙarfi a cikin biyun nan.
Sosai.
Yawa, mai gaskiya in yana da gaskiya, yana da ƙarfi, to zai iya juya maƙaryaci ya koma mai gaskiya, ko da temporary time ne. Haka nan idan mai ƙarya yana da ƙarfi, zai iya juya mai gaskiya ya koma maƙaryaci. To mu mun lura wannan shirin ƙarya ne da gaskiya aka ce wai za a haɗa waje ɗaya kuma a aiki tare, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Dalili shine wannan abun daga bakin Izala muka fara ji cewa za a yi taron mahaddata Alƙur'ani, za a tara mutum 30,000, ba ma 30,000 ba, kamar yadda Bala Lau ya faɗa a cikin wani bidiyo da na tura maka yanzu, cewa za a tara mahaddata sama da mutum 30,000.
Saka?
Eh, ka saka shi.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ƙa'ida da sanin ƙira'at. Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna. Sannan su kuma sauran waɗanda suke da haddan Alkur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alkur'ani da hannunsu, ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci, babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alkur'ani. Alkur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alkur'ani. Muna sa ran Mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan, in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarbawa, wanda in suna karatun Alƙur'ani Yarbawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su Alarama, da wani ya ce min Alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alkur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne. Na ce ya iya, eh, ya karanta mana rannan. Saboda karanta mana ayan Alkur'ani mai girma da sautin Larabawa su gane kana iya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, masha Allah. Sheikh Hafiz, kana biyu.
Yawwa, to
Bismillah.
To shikenan. To alhamdulillah, kowa ya ji jawabin da Bala Lau ya yi. Na farko ya ce sun shirya. Sarki Zaki, na farko Izala ne suka shirya. Ɗaya kenan. Na biyu yake waɗanda suka haddace Alƙur'ani a tsangaya har suka rubuta Alƙur'ani irin karatunmu na gargajiya. Kar ka manta, zagi ne, zagi ne. Ai dama suna ce mana 'yan gargajiya, zagi ne. Ya ce za a haɗa irin karatun da aka haddace Ƙur'ani aka taho har zuwa nan. Wato an zo nan, yanzu an zo inda mu ba mu iya ba, sai ya ce da wanda suke karatu irin na musabaka. Wato magana ne a dunkule, ya zaɓi mutane ne, mutane ba su gane mu. Za a yi karatu, masu musabaka za su zo, wanda suka iya tajwidi, wanda suke karatu da ƙa'ida, wanda suke karatu ƙira'at. Mai tsangaya kenan bai iya tajwidi bai san da wannan. Mai tsangaya bai iya ƙa'ida ba, mai tsangaya bai iya ƙira'at ba. Kaga a lokaci ɗaya ya zagi masu karatu a tsangaya gaba ɗaya, ya rusa su. Abu na biyu, Sarki Zaki, ya ce za a tara ma'addata Alƙur'ani sama da 30,000 a zo a yi karatu a Abuja da sunan Ƙur'ani a menene festival. Sai ya ce dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci. Da Allah Sarki Zaki, ɗan Izala dama ya yarda ɗan ɗariƙa musulmi ne?
To.
A haka ya ce da duk ƙungiyoyin addinin Musulunci. To ai mu ba su yarda musulmi ba ne.
To.
Ba su yarda musulmi ba ba yanzu saboda wata kasuwar da za a ci ta zo, yanzu sun yarda mu musulmi ne. Sarki Zaki, mutumin da bai yarda da kai musulmi ba ne, ina ya yarda da Qur'aninka? Na biyu ya ce Qur'ani ne yake iya haɗa mu. Wai sai yanzu ne ya san Qur'ani yana iya haɗa mu, da bai sani ba? Ko dai Qur'anin sabo aka kawo yanzu muka haɗu muka haddace, ba wancan ba, sannan yanzu ya gane Qur'ani zai iya haɗa mu? To me zai haɗa ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da sunan wai za a haɗu a karanta Qur'ani? Sun ce mana ‘yan bidi'a, sun ce mana mushrikai, sun ce mana kafirai. Sannan yau an ce wai an yadda za a gayyato mu, mu zo a haɗu a karanta Ƙur'ani. Anya mai hankali ba zai tunanin cewa wata manufa aka ƙunso don a zo a sayar da 'yancin mutane, a sayar da addinin mutane, don a yi amfani da mutane a nuna wa duniya an tara aramomi sama da 30,000 fa? Ce Sarki Zaki, in an ce sama da 30,000 fa, 100,000 ma sama da 30,000 ne.
Sosai.
To waye zai ɗauki nauyin waɗannan aramomi? Bala Lau bai da wannan kuɗin na sani. Kabiru bai da wannan kuɗin da na sani. A yi haƙuri, yayanmu wanda ya shiga cikin wannan gayya, Alhaji Ibrahim, yayanmu Alhaji Yaya Shehu dan wajen Maulana Mushe Ɗan Rubuci, bai da wannan kuɗin. A ina za a samo kuɗin da za a iya yi wa mutum 30,000 kaɗai hidima zuwa Abuja da dawo? A ina za a samu kuɗin? Don haka kwangila ce muke tunani aka karɓo, kamar yadda waɗansu malamai suka saba sayar da lamarin musulmi na hanyar ci da addini. Wannan a taƙaice, tun da ka ce lokacin na ba yawa, zan ba wa shi a ya
Ya samu kame ya zo. Ci gaba.
To kafin ya dawo, so wannan abubuwa su muka auna wanda ba mu taɓa haɗuwa ba, sai ya ce yanzu za mu haɗu a kan Ƙur'ani, kuma a je a taru a Abuja a karanta Ƙur'ani, kuma a karanta da launi iri-iri, har da irin launin Yarbawa. Sannan an taro almajirai na tsangaya masu karatun gargajiya, sannan an taro masu musabaka.
Wanda suka iya karatu da tajwidi, za a zo a haɗu a karanta Ƙur'ani. Tambayar ita ce, idan an haɗu gasa za a yi? Kar ka manta kuma su suke cewa mu haɗu yadda muke haɗuwa, mu raba Ƙur'ani, a bawa wannan izu 1, a bawa wannan izu 2, a bawa wannan izu 3 ya karanta. Kowa ya sani cewa 'yan izala sun daɗe suna cewa yin haka ma bidi'a ne.
Haka.
Yadda muke sun sha faɗa, mu zauna mu raba Ƙur'ani, ni wannan a bashi izu 2, wannan a bashi izu 1, wannan a bashi izu 3, sun ce bidi'a ne. Yau abun mamaki, bidi'ar ne ta koma sunna, har ake gayyatan 'yan bidi'a su zo Abuja a karanta Ƙur'ani. Anya Sarki Zaki, bai kamata mu dawo cikin hankalin mu ba kuwa?
Na'am.
To mu abun da muka sani da abun da muke tunani shine, wato wata kasuwa ce ta taso, Sarki Zaki. Kasuwan da ta taso ɗin nan kasuwa ce ta biyan buƙata. Ka san kuma ita kasuwa, da mace da namiji, da na gari da na ƙauye, da mai wayo da mara wayo, da mai kuɗi da yawa da mai kuɗi kaɗan, da musulmi da kafiri da ɗan iska, kowa yana zuwa kasuwa. To yanzu kasuwa ce ta taso, za a yi amfani da mutane. Tun da kasuwa ta taso yanzu, kowa ma ya zo a ci kasuwa. Sannan idan da gaskiya ne ake so za a yi, Sarki Zaki, da Allah ya kamata a ce Bala Lau da Kabiru su ne za su gayyaci mutane sha'anin Alƙur'ani a Najeriya. Bala Lau dai ba ma cin Alƙur'ani ba ne. Kabiru ba ma da Alƙur'ani ba ne. Me ya haɗa su da gayyatar ma da ta Alƙur'ani? Tsakani da Allah, duk wanda ya yi maganar Ƙur'ani a Najeriya ya sani cewa babu gida na biyu kamar gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Abun mamaki, cikin bayanin da muka ji kayi da shi a Alhaji Ibrahim Yaya Shehu a bidiyo, ya ce an nemi su ba da haɗin kai. Ashe neman su aka yi. Yanzu kana ga a nemo gidan Shehu Ɗahiru akan sha'anin Ƙur'ani, gidan Shehu Ɗahiru su bi, kana ga an girmama mana Shehu Ɗahiru, an girmama mana Ƙur'anin mu? Abin da muke kofi da shi, ba mu yarda da wannan tsarin ba, domin an kaskantar da gidan Shehu Ɗahiru, Allah ƙara masa yarda. To wannan abun da izala suka ɗauko, Sarki Zaki, maulan mu Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ƙara masa yarda, Allah ƙara masa lafiya, tsawon rayuwar Shehu Ɗahiru Bauchi ya tsaya ne yana yaƙi da irin waɗannan mugwayen manufofi na Wahabiyawa, musamman izala. Shehu Ɗahiru ya sha magana yana cewa ba yanda za a yi wai a ce mu haɗa kai da maƙaryaci mai ƙin annabi da maƙaryaci mai ƙin waliyai, kuma a ce za mu haɗu mu yi aiki ɗaya. Shehu Ɗahiru ya sha faɗan wannan. Ina da kyakkyawan akwai bidiyo.
Gashi.
Yawa, to sa mana bidiyo mu je.
Mu haɗa kanmu. Mu yawa. Muke da Allah, amma kullum muna jefar da kanmu, muna tarwatsa kanmu, muna lalata kanmu. Dole mu haɗa kanmu, haɗa ƙarfi ɗaya. Mu gane waɗanne ne maƙiya annabi, waɗanne ne masoyansa. Waɗanne ne maƙiya wali, waɗanne ne masoyansu. To in mun tashi wani abu ko na duniya ne, to mu yi da masoya annabi banda da maƙiyan annabi. Mu yi da masoya wali banda da maƙiya wali. Saboda haka mu haɗa ƙarfin mu don mu ya amfane mu. A ba zan yi tsawon magana ba, amma duk da ake so a tambaya na cikin ɗariƙa yana na asiri ɗariƙa cikin yana don so ya karanta mana. Istighfari 100 da salati 100 da la ilaha illallah 100, inda aka samu rakawoyi da zakka nan aka samu su. Istighfari 100 dai.
To.
Ka ce yana magana kan wannan taro ne.
A'a, ai Sarki Zaki, a kansa ne.
Wallahi.
Ai baka zo da hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama?
Na'am.
Allah ya ce ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nuri. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron hangen mumini. Mumini fa yana gani ne da ganin Allah. Ai ya gani, Allah ya nuna mana saboda walitaka irin shi Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Saboda haka kan abin da ya faɗa bidiyon, Sarki Zaki, masu sauraro kuma sun ji. Ya ce babu yadda ai mu haɗa kai da maƙiya annabi, maƙiya waliyai. Kuma wata kalma ma da ya faɗa, Allah saka wa Shehu da alheri, ya ce ko a sha'anin duniya ne, idan za mu haɗa kai, mu haɗa kai da masoya annabi. Ko ba haka ya faɗa ba?
Haka.
Ga bidiyon na ya fito a fili. Yanzu daidai ne a ce mu ɗauki kanmu wai 'yan izala za su jagoranci taro?
Wai mu haɗa kai da 'yan izala akan ƙarya, akan neman duniya. In an ce za a je Abuja a karanta Ƙur'ani, dan Allah ba mu haɗa kai da maƙaryata ba? Ba mu haɗa kai da maƙiya annabi ba? Mun haɗa kai da maƙiya annabi. Ai kullum su muke tuma da ƙin annabi. Wai menene ƙin annabi? Rena annabi, sarki zaki. A ce ma annabi mutum ne kamar kowa, a ce ma annabi mutum ne wanda bai san gaibu ba, a ce ma ba a cewa albarkan annabi, a ce maka ai annabi sallallahu alaihi wasallama gashi dai maganganu marasa daɗi. Kuma sarki zaki, yanzu don Allah in Shehu Ɗahiru, Allah ƙara masa yadda, yana da ƙarfinsa, yana iya fitowa kamar yadda yake fitowa da, akwai ɗan izalan da yin sai gayyaci Shehu Ɗahiru ya ce wai ka zo za mu yi taron Ƙur'ani, akwai shi? Wallahi babu.
Masha Allah. To Shek, mun gode.
Babu. To saboda haka to za mu tsaya nan insha Allah, muna maraba da dawowar imam.
A'a. To a To bismillah.
Yana
Ya
To ba da sai dawo sai mu je dora insha Allah. Saboda haka, yawa, saboda haka Maulana Shehu Dahiru Bauchi da an ji abin da ya faɗa yanzu anan. Kuma maƙiya annabi ne, maƙiya waliyai ne, maƙiya bayin Allah ne. Sarki zaki, abin da muka sani shine wallahi ba mu taɓa samun wanda ya ci mutuncin Shehu Ɗahiru Bauchi a Najeriya da sunan izala ba kamar Kabiru. Ba a taɓa ba. Yanzu da Allah ya kamata a ce Kabiru zai jagoranci abu, mu mu je mu bi Kabiru? Ba wulaƙancin da bai yi wa ɗariƙa ba, zagin da bai yi wa ɗariƙa ba, ba cin mutuncin da bai yi wa ɗariƙa ba. Saboda haka muke ganin wannan taron ba gaskiya aka kulla a cikinsa ba. Wannan abu na farko kenan, sarki zaki. Abu na biyu, wannan taro da aka ce za a je a yi Quranic convention, wai Ƙur'anin nan in ba a je an karanta shi, in an karanta shi a sauran garuruwa, Allah bai zai karɓa ba ne?
A zai
Ko dai To ko dai Allah yana Abuja ne ya tare kamar yadda shugaban ƙasa ya tare?
ko ina Allah zai.
Ha, to Allah kam yana da ko yana, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Me yasa to sai an ɗauki aran momin an kai su Abuja? Tambaya ta farko kenan. Abu na biyu, da Allah sarki zaki, mutum 30,000, tunda Balalau ya ce sama da 30,000, to mu ɗauki maximum ɗin, mu ɗauki 30,000. A ce aran momi 30,000 ne za su je Abuja. Da Allah mu tambayi kanmu, kowane aran ma a lalace ba zai gaza cin naira 300,000 ba, kowane aran ma, daga kuɗin motansa, daga abincinsa, daga kuɗin masaukinsa, da abun da za a bashi a sallame shi. A lalace, a lalace, sarki zaki, za a ba wa kowane mutum ɗaya naira 300,000 a lalace. Da Allah idan ka yi lissafi, naira 300,000 sau 30,000, biliyan nawa ne? A cikin masu gayyan nan, dan a cikin masu gayyan nan wa yake da kuɗin nan? Ba. Saboda haka wasu ne suka gayyato wanda suke da kuɗi a hannu ne, suka shirya za su yi amfani da waɗansu wanda ake ganin wakilan malamai ne. Don mu gaskiya muna kiransu wakilan malamai ne, ba malamai ba ne. Wakilan malamai da rigunan malamai, amma ba malamai ba ne. Kuma abun da zai ƙara nuna ma cewa wannan wata kasuwa aka ƙulla, ya ce za a yi ƙoƙari a yi wannan taro kafin azumi. Ka san hikimar yi kafin azumi?
A'a.
Saboda lokacin azumi lokaci ne na tafsiran Alƙur'ani a ko'ina. Wanda baya zuwa ma zai je, wanda baya zuwa masallaci ma zai je, wanda baya zuwa tafsiri ma zai je. To bari a yi ƙoƙari idan aramomi sun zo an sallame su da abun da aka sallame su, kowa idan ya je mimbarinsa na tafsiri ya tallata abun da ake da buƙatar ya tallata daga wajen wanda suka bashi kuɗi.
Oh, na'am.
Ai abun duk kasuwa ce, sarki zaki. Dalili, kafin Allah ya kai mu wani azumin, ai harkar zaɓe ta yi nisa. To bari a fara daga yanzu. Kuma ta inda za ka san wannan abun shirin siyasa ne, sarki zaki, akwai wani bidiyo da Sani Yahaya Jingir ya yi, akwai wani bidiyo da Kabiru ya yi. Kafin ka sa mana bidiyon Kabiru, ka san me ya faru?
A'a.
Shi Sani Yahaya Jingir, A 2023 da kafin a yi zaɓe, ya yi tallen kasuwar ta Muslim Muslim ticket. Kasuwar kuma ta kawo masa riba, ya samu miliyoyin kuɗi, ya haɗu da shugaban ƙasa, ya samu dalolinsa, shikenan ya huta shi. To yanzu su kuma waɗannan ɓangaren su Kabiru sun fahimci cewa tunda Sani Yahaya Jingir ya ci kasuwa 2023, kar fa su yi garaje a dawo 2027 a zo kuma a ci kasuwar da shi bayan an ci a baya. Yanzu ya za a yi? Yawa, ya za a shirya wata kasuwa? Ka fahimta ko?
Na'am.
Ya za a shirya wata kasuwa don a rusa Jingir, a kafa wannan kasuwar, idan 2027 ya yi a ci kasuwar? Wannan ita ce kawai rigimar.
A'udhu billahi.
Shi yasa bai kamata ma gan mu a ciki ba, domin rigimar kasuwa ce. Amma abun da zai tabbatar ma, akwai bidiyon Kabiru da Allah ka sa mu ji abun da yake faɗa kan Sani Yahaya Jingir.
Bakin ciki yake da ma ya kashe. Ya karɓa, ya karɓa, ma kullum bushewa yake saboda tsabar hasara. Kaga mutum malam ya bushe, ya sai kace dan wuta. Wallahi wannan ne bakin cikin, ba wani abu ba ne. Yanzu kai a ce maka za mu taro nan mai tsafi da Qur'ani, wanda magana za ta fito daga bakin mai hankali? To wani abin da ya fi bani mamaki, kace da mu ba ma ciki, ku sani, ka faɗa mu abin da ya taɓa haɗa kan musulman Najeriya da ka shiga. An taɓa samun wani abu da ya haɗa kan musulman Najeriya ya shiga? Duk taron da ba shi zai shugabance shi ba, to haka shaidan ya masa fitsari a ka, ya ɗora masa wani girman kai, duk taron da ba shi zai shugabanta ba, ba zai je ba. Masabaka ta gasar karatun Alkur'ani mai girma ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Ɗan izala ne kaɗai ke zuwa? Ɗan ɗariƙa ne kaɗai ke zuwa? Suwaye ba sa zuwa a musulman Najeriya? Amma sai da ya ware tashi. Da yawa duniya ƙarya cewa nan ana haɗa maza da mata, shi yasa ba za mu je ba. Sai zama masabakar inda ake yin ta mata daban, inda ake yin ta maza daban. To yanzu ba ya riga ya ɗanɗana gardin abin da yake karɓa da sunan masabakar, bai iya tuba. Hukumar alhazai ta ƙasa ta haɗa kan musulman Najeriya ko ta haɗa su ba? Mai alfarma sarkin musulmi sai da ya zaɓo maluma dukkan su daga ƙungiyoyi, ya saka su a cikin tim na ulama ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, da muke zuwa ƙasa mai tsarki domin a ci gaba da wa'azi, ana wayar da kan alhazan Najeriya.